Overtrading is the one of the biggest mistake da forex traders ke making. Making a lot of trades, buɗe multiple positions, ba zai sa kai arziki ba. Yanzu bari mu yi magana akan abin da yasa overtrading ya zama dangerous a cikin trading. Sannan yadda za a yi mu dakatar da wannan overtrading ɗin. Menene overtrading? Overtrading yana farawa ne a lokacin da kake ƙoƙarin ka buɗe multiple position a cikin ƙanƙanin lokaci. Kana son ka buɗe kamar position guda biyar ko position guda huɗu a cikin lokaci ɗaya. Wasu ma sai ga suna trying su buɗe position daga position guda huɗu zuwa position 10 a short term. Kuma ka duba za a kan balance su like very low. Sai ka ga ka fara chasing market instead of ka rinka following trading plan ɗinka, amma sai ga sun fara chasing market saboda sun buɗe multiple positions ɗin da su ba za ta iya handling wannan positions ɗin ba. Sai ga sun fara chasing market instead of su following rules ɗinsu, su following trading plan ɗinsu, sai ga sun fara panicking. Kuma wannan overtrading ɗin ba zai taimake ka as a trader ba, illa abin da zai maka shine zai tsinana maka tsinannen zafi ne, ya zo ya leading ɗinka to emotional discomfort, ya zo ya baka stress da damuwa, anxiety, depression, ya zo ya taru cikin kanka kai kaɗai. So me yasa zaka overtrading? Me yasa overtrading yake dangerous? More trades equals to more risk and more cost, more fees kenan. Da ka buɗe positions da yawa, kana ƙara exposing kanka ne cikin high risk, sannan kuma kana ƙara ba brokers dama da za su rinƙa charges a account ɗinka, za su rinƙa maka tatse maka charges idan kana amfani da brokers ɗin da ke amfani da spread kenan, ko kuma wanda ke amfani da fees. Har position da ka buɗe guda ɗaya za a cire maka charges, kaga account ɗinka na zuwa ƙasa ne, ka yi losing kuma a cire charges, kaga abin ya maka yawa a cikin trading ɗinka. Dole ne za ka losing focus ɗinka sannan ka fara gambling. Trade biyu, uku, huɗu, biyar za su yi wiping account ɗinka, za ka fara daga sama zuwa ƙasa, za ka faro daga 100 zuwa zero, simple as that. So idan kana over trading, zai yi leading ɗinka ka yi losing focus ɗinka. Idan ka losing focus ɗinka kuma, za ka fara gambling ne, za ka fara buɗe position without trading plan, za ka rinƙa executing trade based on your emotion, ba wai abin da ƙwaƙwalwarka ke baka ba, za ka rinƙa amfani da zuciyarka ne. Sannan kuma zai leading ɗinka to frustration, anger da ɓacin rai, ya zo ya sa ka zo ka yi blowing account ɗinka in no time. A ce kana $1000 account, idan kana over trading, wallahi za ka blowing wannan account in no time. Wallahi my brother, za ka lose wannan account in no time. Kuma believe me, ta yaya za ka daina over trading? Dole ne ya kasance kana daily trading limit, ma'ana dole ne ya kasance za ka rinƙa trading biyu zuwa uku a rana maximum. Kada ka taɓa wuce wannan abun. Da ka wuce wannan trade biyu zuwa uku a rana, da abin da cewa kana over trading. Kuma dole ne ya kasance kana da entry point da exit point. Ba za ka rinƙa taking trade baka da entry point da exit point ba. Idan ka samu kanka kana trade baka da entry da exit, that mean da cewa kana gambling kenan. Sannan dole ne ka rinƙa ba kanka hutu after each winning da ka yi ko kuma after each losing ɗin da ka yi. Dole ne ya zamanto kana ba kanka hutu idan ka yi losing, saboda ka samu recovery in peace of mind ɗinka, zamanto kana trade ne ba tare da emotion ba. Sannan dole ne idan ka hitting stop loss, shi ma ka ba kanka hutu, zamanto kana trade ne da kwanciyar hankali ba tare da ka amfani da emotion ba. Then focus on quality over quantity. Wannan na nufin one good trade is better than five bad trades. Trading is not about how many trades you take, it's about how many good trades you take. Be patient, stay calm, and market will surely reward you. Idan ka kasance ka samu kanka kana over trading, ka rubuta mu a comment section. Sannan kuma don't forget to like, share and follow me for more trading content. Peace. Na gode.